Yana cewa shi ya yi kurkura ne, ya ce amma bai ji daɗin kurkuran ba. Ya ce ya kurkura amma daga baya dai sai asibiti. Maganin da yake nema ya warke da shi, ciwon da yake nema ya warke da shi din, sai zama sai ya jawo masa wani ciwon daban. Ni dai wallahi wannan kurkura ana faɗa ni ban ma taɓa ganin ta ba. Ko akwai ta anan ne ya nuna mun? Ni wallahi ban ma taɓa gani ba. A nan kuma a nan ne na fara jin ma aka yi mun tambaya, ni ban ma san da ita ba ma da. Sai na zo ina ganin ta a 'yan ƙananan video clips ana cewa ga wani yanzu nan kurkura yayi. Wani abun duk cuta ce, wannan giya ce plus. Bayan bugar wadda za ta yi, cutarwar kuma shi ma wani laifi ne. Don haka Allah zai kama ka da abu guda biyu ne: cutar da kanka da kuma shan abin da zai juya maka tunani. Sannan kuma ba wani abin da za a ce wannan abin yana masa magani. In ko ka yarda ka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jiya da muka karanta, ya ce innaha laysat bidawa inna ma hiya da. Ya ce ai giya cuta ce, duk abu mai bugarwa cuta ne ba magani ba ne. To ku tun da ya faɗa haka ne, haramun ne yin amfani da ita. Amma kai da ka riga kai a baya, laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junah fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ce waɗanda suka ɗanɗana suka kurkura a baya, daga baya suka zo suka gane cewa ita haramun ce, Allah ya ce wannan babu laifi a kansu. Haka kai babu laifi a kanka in Allah ya yarda. Allah ya yafe mana. Ko da kana damuwa akan kar a je a sha na aljanna babu kai? Ya Hajj.
Masu wannan abun a gaya musu.
Na'am.
Wannan kurkura sababin ciwon guda biyu tabbas mutane za su hawan jini is eminent, kuma developing sugar, diabetes. Duk mai shan wannan wallahi.
To kaji Alhaji Garba ya ce a gaya muku cewa wannan yana sababin ciwon hawan jini da kuma ciwon siga, wanda su ne mafi yawan cututtukan da suke kashe mutanenmu a yanzu, musamman a West Africa. Galibin cututtukan mutane waɗanda suka wuce suka kai shekarun girma, da aka samu ko hawan jini ko siga ko duka biyun. In ko duka biyun suka haɗu mutum, to zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Allah ya kiyaye. Na'am.
Malam, ba kan maganin maganin mura ba. Malam, yanzu bari na ba misali a cikin rayuwa. Idan na sha,
Mene?
inda na sha maganin mura daidai yadda ya kamata.
To.
In har dan sha yanzu, ba zan taɓa samun kaina ba sai to shi yasa malam kawai nake.
A to ai dama ko likita ma in ya san da cewa akwai maganin da yake maka illa, dama ba zai baka ba. In dai har ka gaya wa likita cewa reaction ɗin da kake yi wa magani mummuna ne, yana cutar da kai, ba zai baka ba. Ba ka yi ka daina shan irin wannan.
Malam, in na haramta ma kaina laifi?
Eh?
In na haramta shan maganin na laifi?
Ba sai ka ce ka haramta ba, kai dai kar ka sha don kar ka cutu. Yanzu akwai mutumin da in yana ci ko Panadol ma sai a iya hana shi, paracetamol sai a iya hana shi sha. Ka fahimta? To haka kai a wajenka akwai maganin da wurin wani magani ne, wurin wani kuma cuta ne. Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Yanzu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma Allah ma ya ce zuma magani ba ne? Amma kowane ciwo ne zuma magani? Akwai wanda in ya sha zuma mutuwa zai yi. To haka wata baiwar Allah ta kira ni take cewa ko akwai kafara a kanta saboda mijinta yana fama da diabetes mai tsanani. Sai aka bata wani magani, sai aka ce mata in aka bashi ya sha da zuma zai warke. Sai ta zo ta bashi sai ya sha, diabetes ya tashi sai ya mutu. Kaga ba ka zo ka ce kawai don ka ji Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. A'a, ba daga ya faɗa ba wa kai yake faɗa ba. Waɗanda suka yi ƙwararru su ne wanda za su sanya za a yi applying. Daga kawai kana jin larabci ka gane cewa fihi shifa'un linnas sai zama kowane ciwo ne. Da Allah ce yana magani wa mutane, Allah faɗi ciwon ne. To masu bincike shine fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, sai su faɗi wani irin ciwo ne. Ku riƙa gane yadda ake aiki da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka naji ana ta rigima da wani, Ana ce masa wai likitan musulunci, ya ce komi zuma yana magani, saboda Allah ne ya faɗa ku sha abin ɗinku, ko menene ka sha. To irin wannan mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tatabbaba walam yakun ma'rufan bit, duk wanda ya shiga cikin harkar likitoci, shi ba likita ba ne, ya ce fa asaba nafsan fa ma dunaha, sai ya zama ya sa mutum ya mutu ko an rasa wata gaba, ya ce fa huwa damin, shine da laifi, Allah zai kama shi, kuma shine yake da kafara akan wannan mutum. Shi yasa na ce wa matar, wanda ya ce ki bashi shine za a je a neme shi. Ke ka ai baki sani ba, kina neman magani ne. To haka ke wasila ce aka gaya miki, baki sani ba, amma shi ya je bashi kuma ba aikinsa ba ne. Haka mutane su mai da hankali, ba komai ba ne saboda ka ji hadisi ya faɗa sai ka yi karatu ka san menene ma'anar hadisin. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Na'am.
Malam, maganan maganin su da
Me su kudai?
Wani abu ne wanda shi ma
To shi kan hala na san shi, shine a cikin kwalba fari, daga ana kakkaɗa kyan kyan sai a ɗan zuba maka kaɗan.
Za malam, in dai matashi yana sa wannan abu a bakinsa.
Eh.
Shi ya fi kowane abu.
Shi me amfanin shi?
Shi ma shaye-shaye ne.
Shi me yake yi dan Allah? Ni ina ganin shi, ni dama ban san me amfaninsa ba.
Da hankali yake na ƙarshe. Kuma da zarar ya
Yana wanke ƙirji? Me a cikin ƙirjin da zai wanke? Wallahi duk waɗannan abubuwan, wallahi malam, in kana da hankali kuma ka san amfanin lafiyarka, ko wasu irin mutane ne a Afirka ne, kawai daga an zo ka ji labari an ce yana kaza. Akwai wani lokaci da wani abu ya fito shi zamalo, haka mutane suka dinga ɗirka wai yana maganin basir. Kawai sai mutum ya koma shan taba da wayo, wai yana shan maganin basir. Wallahi ku riƙa mai da hankali, ku ɗauki cewa lafiyar ku tana da tsada, tana da muhimmancin da tana ɗaya daga cikin addaruriyatul khams wanda aka sauko da shari'ar musulunci don a kiyaye su. Kawai ka zo ka ba da shi a banza akan titi, a zuba maka ɗan wani abu na ₦50 ka sha ka kashe kanka.
Shi ba malam, bugun kashe mutane.
Allah ya kiyaye.
Ya shiga ciki kawai tun kan Ya gyangyaɗa kawai ya kwanta.
Allah ya kiyaye.
Yana kwanta da kuma shi kenan.
Wallahi inda ba don ma fa Allah yana mana rahama bayan Afirka, irin shaye-shayen da mutane suke yi, musamman tsarin shan maganin gargajiya, a baka abu a ce kai ta sha sai ya ƙare. Ko mutum ya ga wani ne ma yana shafa, ya ce maganin shi ma sai ya ɗeba ce sammu, ba tare da ya samu ƙwararren maganin gargajiyan ya gaya masa yaya ake yi, wani irin ciwo ake sha, wane ne. Allah ya kiyaye. Ina ji ya kamata mu tsaya haka. Wasu na shan mene? Menene moringa kuma? Na? Ha, ni anya ni dan Najeriya ne kuwa? Ni duk ban san waɗannan abubuwan ba. O ba na? Gari ne shi? Kamar yadda a to ai angur kenan. Sai ya sa me? To shi me yake sawa? Na? Allahul musta'an. Allah ya kyauta. To, ya kura kawai haka. Don Allah ku gane, ba a hana ku ciye-ciye da shaye-shayen ku ba, amma dan Allah in za ku ci, ku ci mai abu biyu. Na farko ku ci mai amfani, na biyu ku ci mai daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulu min ɗayyibat. Akwai abin da duk abin da kuke faɗan ni ban ga mai ɗayyibat ɗin da yake sawa a jiki ba. Daɗi ne yake da shi in ka ci. Abin da zaka sha ka ga wani yana hawaye kuma shi ne zai sha, kuma wannan ɗayyibat ne. Allah ya kiyaye. Sannan kuma ka ci abin da zai yi amfani a jikinka, shine ma'anan tayyibat. Lokacin da muka yi karatu shine fasaran da yake akan ma'anan tayyibat, abin da zai yi amfani a gangan jikinku. Abin da yasa Allah ya bambanta dan adam da dabba kenan fa. Dabba in ta za ta sa bakinta ne kawai ta cin ganye haka, bata zaɓi duk abin da ta samu shi za ta ci. Amma dan adam sai ya zaɓi mai daɗi mai kyau.